Abin ya wuce, ba za a iya maka ba. Amma wanda ke raye in yi maka addu'a sai a karɓa. ‘Ya'yanka sun yi ma addu'a sai a karɓa. Shi yasa tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da aka fara karramawa a matsayin shi na ubanmu, na so a ce Dr. Gumi yana nan bai tafi ba zuwa wannan lokaci da zan yi wannan jawabi, ya ƙara sanin cewa wannan karramawa da aka yi wa malam karramawa ce ga malam kuma karramawa ce ga zuriyar malam. Menene malam ya yi? Shine ubanmu ne na aƙida da ba za mu manta ba, ya dasa mu akan ƙala Allahu ƙala Rasulullah, ya dasa mu akan aƙida ingantacciya, ba za mu taɓa mantawa da malam ba. Muna addu'a Allah ya ji kan malam. Ina kuma kira ga Sheikh Dr. Gumi da sauran iyalan gidan malam cewa hanyar da malam ya bari nan ta Alƙur'ani da sunna ita ce kaɗai za ta iya tsirar da iyalinsa da mu. In sun rabu da wannan, kowa na iya kauce musu. Abinda za su yi, malam ya ci gaba da samun addu'a da duk wanda aka karrama su. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina ja'u min ba'dihim
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Yaya? Wallazina ja'u min ba'dihim, wayanda suka zo bayan manzon Allah ya wuce da sahabbai, ba abin da suke yi wa magabata sai addu'a. Suna ce rabbana ghfir lana wa li ikwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, ka gafarta wa waɗanda suka rigaye mu da imani, kar ka sanya wani kiyayya ko gaba ko hasada ko bakin ciki na wanda ya imani. Kenan wanda suka asasa mana wannan tafiya, mu gaba ɗaya abin da muke musu menene? Addu'a. Su kuma wanda suka fito daga zuriyarsu da gidan malam da sauran wanda aka ambata, wallazina amanu wattaba'atuhum
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Na'am, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, idan sun tsaya sun taimaki addini, Allah ya alkawarin zuriyarsu zai riskar da su. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum, wanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bi hanyarsu, hanyar da suka mutu a kai. Duk wanda ya san wannan ƙungiya, duk wanda ya san wannan tafiya ta sunna, irin abin da malam Allah ya karɓi rayuwarsa kenan a kai, akan Alkur'ani da sunna. Irin abin da Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Hudu Cikaji akan sunna, Alkur'ani da sunna, rayuwarsu ta yi kyau. Malam Rabiu Daura, limamin aƙida, rayuwarsu ta yi kyau. Abin da muke fata, zuriyarsu su ma su biyo wannan hanya. Idan zuriyarsu sun biyo wannan hanya, za su rufi iyayensu har zuwa gidan aljanna su same su a kai. Duk wanda ya kauce bai iya riskan iyayensa a irin wannan hanya, kuma ladan iyayen baya kaucewa. Ina addu'a Allah ya sa zuriyar malam da zuriyar sauran maluma su bi wannan hanya har rayuwarsu ya kare akan sunna da mu da su baki ɗaya.
آمين.
Su kuma su ji tsoron Allah, su sani irin abin da aka karrafa iyayensu aka girmama su, hanya ce mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozarta gidan ba muddin gidan ya tsaya akan karantarwan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari, domin Ƙur'ani ya ce wa kana abuhuma saliha.
فأما الغلام وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Yaya? Sai ce me?
وما فعلته عن أمري.
Ya fasara yake?
ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Mun ɗauki Alƙur'ani mai girma mu dubi wannan tarihi na Annabi Musa alaihi salam da Hadir. Cikin abin da tafiyan ya